To fa, mai sauraro, menene ra'ayinku a game da wannan fitaccun jarumai guda biyu, wato wadda aka fi sani da suna Bello tare da kuma ƙanin shi na Ma'azzamu? To shi dai a gaskiyan bayani ana wata ga wata a cikin shirin fim nan na Gidan Sarauta. Duba da yadda a gaskiyan dai bayani a yanzu dai haka halin da Bello yake ciki, zai tafi ƙauye, zai bar cikin birni a sakamakon ƙwace mulkinsa da aka yi daga bisanin kin sakin Bintu da ya yi a gaban mahaifin nasa. Duba da yadda mahaifinsa ke kan nuni da cewa duba da cewa ba shi ya haife sa ba, shi ƙani ne na mahaifin nasa. Duk da cewa dai yayan nasa ya rasu, shi ya kawo shi ɗan nasa yake nuni da cewa shi ba zai iya bin umarninsa ba domin ya saki Bintu. Daga bisani yake nuni da cewa duk abin da mahaifina zai sa ni in yi, haka kai ma za ka saka ni, in ji Bello kenan. Don haka ɗaya nake ɗaukan ka da kai da mahaifina, a yayin da shi kuma ya tashi ya tafi. To duk da cewa dai a gaskiya kuma ita uwar gidan nashi tana ci gaba da nuna izza da cewa ita gaskiya ba za ta iya zama da Bintu ba, sai dai ya zaɓa ɗaya, a yayin da shi kuma Bello ya ci gaba da nuni da cewa in dai haka kuma kika ce har ba za ki bi mu ba, to gaskiya shi dai ke ke haƙura. To mai sauraro, menene kalar ra'ayoyinku a game da abin da Bello ya aikata wa wannan ‘'yar uwan tasa wadda aka haɗa su aure, wadda ita tana gadara da cewa ita ma jinin sarauta ne, waccan kuma tana ɗauka da cewa matsiyaciya, don haka ya za ta yi ta zauna tare da ita a inuwa ɗaya? To mai sauraro, shin cewa abin da Bello ke shirin aikatawa ya yi daidai ko kuma bai daidai ba? Duba da yadda kuma a gaskiya ga ƙaninsa Ma'azzamu shi ma kuma ya faɗa a soyayyen wata yarinyar bafadin nashi, duk da cewa dama bafadin da shirinsa ya riga ya shirya komai tukunna ya turo ta zuwa gare shi, domin ya riga ya sanar cewa yarinyarsa kyakkyawa ce, in Allah ya sa aka dace zai iya faɗawa da soyayyarta. Shi gashi kuma ta kawo mishi abinci. A daidai lokacin da kuma a gaskiya Ma'azzamu ya faɗa da soyayyarta, duba da irin kallon da yake mata da kuma yanayin shaƙuwan da ya ji tattare da ita a lokaci guda. Hakan ya kai da har yana bincike da cewa wannan ‘'yar wane ne, a yayin da faɗin shi kan nuni da cewa ‘'yata ce. To duba da hakan ya kai da har ya karɓi namba kuma tare da yana mishi warning da cewa kar ya sake wani ya san wannan labari. Duba da yadda gaskiya bafadin yana kan ci gaba da nuna farin ciki da kuma godiya ga Allah a yayin da ya ga an sa ‘'yar tasa ta samu shiga. To shi da kuma cakwakiyan ba nan ya tsaya ba, kamar yadda dai Ma'azzamu ke kan nuni da cewa bisa abin da ya faru da shi da Bintu, duba da yadda ya sake ta kuma wanda nasa ya aura, amma yana tunanin kar ya nema ya ce zai aure wannan mahaifin nasu ya sake cewa gaskiya shi bai yarda da wannan tsarin ba. To mai sauraro, don Allah da mu sore da ku saya da mu ku ba mu kalan naku ra'ayoyin naku duba da yadda kuma wannan fitaccun.